Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin yadda dai rikici da tsama ya barke tsakanin gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya, inda dai Najeriya ta fusata Amurka da kin karɓar wasu ƙudurori da ƙasar Amurka take soyi a Najeriya, musamman ma gurin turo wasu 'yancin rani wanda suka yi zaman gidan yari da dai wasu abubuwa, wanda hakan ya sa za ku da Amurkan ta fusata ta ƙara sauya wasu tsaure-tsaure da kuma ƙara wa Najeriya haraji da kuma takaita takardar biza da dai sauran wasu abubuwa. Bisa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahoton nan tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A karan farko hukumomi a Najeriya suka fito a bainar jama'a suka yi watsi da wata buƙata da suke zargin Amurka ta bijiro musu ta neman amincewar Najeriya ta karɓi wasu 'yanci rani na ƙasar Venezuela da Donald Trump ke son tasa su daga can ƙasar Amurka, bayan an fito da su daga gidan yari a tasa su daga Amurka a zo a jibge su a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta nuna kan cewa sam ba za ta saɓu ba. Hakan ne ya sa 'yan Najeriya da dama ke tambayar hakikanin abin da ke faruwa tsakanin Najeriya da kuma ƙasar ta Amurka. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Amurka ta takaita baiwa 'yan Najeriya biza baya ga ƙarin haraji kan kayayyakin da Najeriya da wasu ƙasashe ke shigarwa zuwa Amurka. Sai dai wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ta fitar ta ce matakin da Amurka ta ɗauka game da bayar da biza bai da alaƙa da matsayar kowace ƙasa kan baƙi da Amurka ke kora ko kuma alaƙa da wasu ƙungiyoyi kamar BRICS. Wani batun da ya ƙara wa 'yan Najeriya tunanin ko akwai wani abu tsakanin Amurka da ƙasar tasu ta Najeriya shine yadda a farkon makon nan shugaban Amurka Donald Trump ya gayyaci wasu ƙasashen Afirka guda biyar zuwa fadar White House ba tare da an gayyato Najeriya ba, duk kuwa da cewa ita ce ƙasa mafi yawan al'umma kuma ɗaya daga cikin mafiya ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, amma kuma aka ga kwata-kwata ba a gayyaci Najeriya ba. Sai dai kuma ministan harkokin wajen Najeriya, wato Ambassador Yusuf Tuggar, kamar da ya shaidawa manema labarai cewa ba za su amince da buƙatar Amurka ta ƙara wa ƙasar matsalar tsaro ba, domin ba za su taɓa zuba ido su ga Amurka ta ƙara wa Najeriya matsalar tsaro ba, kamar yadda Yusuf Tuggar ya faɗa. Ta ya za a ce za a ɗibo 'yan gidan yari a zo a lafta su a Najeriya? Wannan al'amari dai yana da matuƙar mamaki da al'ajabi a gare mu cewa ana so lallai sai mu karɓi 'yan ƙasar Venezuela fursunoni waɗanda za a fitar da su daga Amurka saboda laifuka da suka yi, kuma an riga an kasafta cewa ana so Najeriya ta karɓi wasu daga cikinsu. Mu kuma mun ga cewa lallai ba zai yiwu ba a dokar Najeriya. Mun duba mun gani cewa mutanen nan farare ne, sannan ba harshen mu suke ji ba, kuma ya za a yi mu bari a ɗebo masu laifi daga wata ƙasa a kawo mana, duk irin matsalar tsaronmu da mu ma muke fama. Sun ce mutum 300 ne ake yunƙurin a kawo su Najeriya, wato dai fursunoni mutum 300 ne ake yunƙurin ganin an tattaro su an kawo su zuwa ƙasar ta Najeriya. Mu ba mu yarda ba, duk kuwa da barazanar cewa za a ƙara mana haraji kan kayan da muke shigarwa Amurka, sannan kuma za a daina ba mu biza idan ba mu yarda da wannan ƙudiri da ƙasar ta Amurka take so ba. Inda Amurka ta bayyana kan cewa ya zama dole ta daina ba 'yan Najeriya biza matuƙar idan ba su amince da wannan bukatunsu ba. Dangane da batun bayar da biza, a ranar 8 ga watan Yuli ne Amurka ta sanar da wasu jerin tsauraran sauye-sauye a tsarin bayar da takardar izinin shigar ƙasar ta ga masu zuwa wucin gadi daga Najeriya. A yanzu ƙasar ta zabtare wa'adin bizar da kuma dalilan bayar da bizar ga yawancin 'yan Najeriya. Amurka ta ce ta ɗauki matakin ne domin yin ramako ga daina bayar da bizar da Najeriya ta yi wa wasu Amurkawa na tsawon lokaci, ikirarin da hukumomi a Najeriya suka musanta kan cewa su fa kwata-kwata abin da ƙasar ta Amurka take zargi abin fa ba daidai ba ne, kuma kazalika abin ba haka ba ne. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce manufofi da tsare-tsaren bayar da biza na daga abubuwan da ake iya sauyawa a koda yaushe, wanda kuma za a iya sauya shi la'akari da yanayin alaƙar diflomasiya da tsaro da kuma ƙa'idoji ko kuma yanayin shige da fice na ƙasa. A sanarwar, gwamnatin Amurka ta ce tana aiki kud da kud da hukumomin Najeriya domin tabbatar da ganin Najeriya ta ɗaiɗaita al'amuranta kamar yadda ya dace da tsarin manyan ƙasashen duniya.
Ta fannin bayar da takardun tafiye-tafiye masu tsaro da hana wuce wa'adin da aka ɗiba wa mutum a biza, da kuma musayar bayanan da suka shafi tsaro ko wani mugun laifi saboda dalilai na kare lafiyar jama'a. 'Yan Najeriya masu yawon buɗe idanu da 'yan kasuwa masu tafiye-tafiye na daga cikin waɗanda waɗannan sauyi mai tsauri na bayar da bizar Amurka zai shafe. Cikin sanarwar ɗaukar matakin da Amurka ta fitar, ta ce ta yi hakan ne saboda ita ma Najeriya abin da take yi wa Amurka kenan, shi yasa ita ma ta yi wa Najeriya hakan. Najeriya na cikin jerin ƙasashen duniya da suka fuskanci sabon ƙarin haraji da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya wa kayayyakin da ƙasashen duniya fiye da 50 ke shigarwa cikin Amurka. A farkon watan Afrilu ne Trump ya sanar da sanya wa Najeriya haraji kaso 14% na kayayyakin da take shigarwa Amurka. Matakin na zuwa ne a lokacin da tattalin arzikin duniya ke cikin wani hali, wani abu da masana ke fargabar cewa zai ƙara haddasa tashin farashin kayayyaki a duniya. Da fari shugaba Trump ya sanya harajin kaso 10 ne kan dukkan kayayyakin da ake shigarwa Amurka da kuma ƙarin harajin ramuwa kan goman ƙasashen Afirka da suka sanya haraji kan kayayyakin Amurka. Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan ta Kudu, ya ce wannan ba wata matsala ce da za a ce ƙasashen biyu na zaman tankiya ba, domin Najeriya ba sa'ar Amurka ba ce, sannan kuma ita Najeriya ta fi buƙatar Amurka fiye da yadda Amurka ke buƙatar Najeriya. Ya ce mu muke buƙatar Amurka, ba Amurka ce ke buƙatar mu ba. Dole a tattauna dangane da yadda za a sasanta matsalar. Ministan harkokin wajen Najeriya ya kamata ya tashi ya je Amurka, ya je ya ga sakataren harkokin wajen Amurka domin a sasanta, kamar yadda Ambasada Suleiman Dahiru ya ce. Ya ƙara da cewa akwai lokutan da ake samun irin wannan saɓani, kuma tattaunawar diflomasiya ce kawai za ta samar da fahimtar juna. Sai dai kuma ya ce akwai wasu matakan da ɗaukar su na nuni da alamun raini daga ƙasashen duniya, ciki kuwa har da ƙasashen Afirka. Idan an ɗauki Najeriya da kima ya dace yadda ya kamata, to ba za a yi wa ƙasar haka ba. Lokacin da Najeriya take Najeriya, babu wata ƙasa da za ta iya yi wa Najeriya shaƙiyanci ba, amma yanzu da al'amura sun lalace a Najeriya, ko ƙasashen Afirka ma kallon raini suke yi wa Najeriya, balantana kuma Amurka, kamar yadda Ambasada Suleiman ya ce kan cewa akwai wasu ƙasashe ma Afirka da dama da suke yi wa Najeriya kallon raini, to ina kuma ga ƙasar ta Amurka. Don haka Najeriya bai kamata ta zauna tana tankiya ba, ita ya kamata ta tura da ministan harkokin wajenta ya je ya tattauna da sakatarori a Amurka domin ganin yadda za a shawo kan wannan matsala, saboda a yanzu halin da ake ciki dai Najeriya ita ce dai take buƙatar Amurka, ba Amurka ba ce take buƙatar Najeriya. Dole ne Najeriya ta durƙusar da kanta saboda ta riga da ta bari abubuwan ta sun cakuɓe kuma sun rincaɓe, wanda Afirka ma akwai wasu ƙasashe da suke wa Najeriya kallon raini kuma kallon bata kai ba, sakamakon yadda Najeriya ta bar ƙasar ta susuce.